Matashiyar hutubar mu a yau tambaya ce, shin menene yake wahalce da mutane a wannan rayuwa ta yau? Wannan rayuwa ta mu ta yau, kowa ka ji yana ta koke-koke, ba kaza, ba da kaza, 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 kaza. To wai wannan wahalce-wahalce me yake wahalce mu? Ya kamata kai mai yawan kukan, to ka tambayi kanka meye dalilin, me yake wahalce ka. Ni ma in tambayi kaina, kar mu zo mu ɗora laifi ga wanda ba shi da laifi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ku tuna da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci rayuwa da mutuwa don wata manufa babba. Wannan manufar ita ce don ya jaraba mu, ya ga waye daga cikinmu ya fi kyakkyawan aiki. Allah ya sa mu dace. Ya ‘yan uwana masu girma, lallai yana daga cikin abin da yake wahalshe da mu a wannan rayuwa abu biyu manya. Abu na farko, aɗama'u, kwaɗayi. Kwaɗayi, duk wanda kwaɗayi ta yi masa katutu, to da wuya, da wuyan gaske ka raba shi da koke-koke. Yau ba shi da wancan, gobe ba shi da kaza, gobe kaza, gobe kaza. Abu na biyu, ɗulul aml, dogon guri. Dogon guri kuwa yana hana ƙana'a ne, yana hana samun wadatar zuci. Kana da abu ya ishe ka biyan buƙata, amma dogon guri ya hana ka gane, ya hana ka ga abin, ballantana ka natsu, ka sami natsuwa a rayuwarka. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke wahalshe da ɗan adam, kuma su suke wahalshe da mu. Allah ya sa mu gane. To me dalili? Dalili, ba mu ɗauki duniya yadda ya dace mu ɗauke ta ba, ba mu riƙi duniya a bisa haƙiƙan yadda take ba, ba mu riƙi duniya a matsayin yadda ya kamata mu riƙe ta ba. To ƙila kai tambaya, ya ya kamata mu kalli duniyar, kuma ya ya kamata mu riƙi duniyar? Eh, amsarka, ka san fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan duniya, makansa ma? To kafin nan, ita wannan duniya, idan kana son ka riƙe ta yadda ya dace, to za ka riƙe ta ne a ba gidan tabbata ba. Duniya ba gidan tabbata ba. In ka riƙe ta gidan tabbata, ka zo kenan dindindin, to babu shakka rayuwarka na cikin wahala. Ka ji na farko, ka riƙe ta a gida ne wato wadda za ta gushe, gida mai ƙarewa, ka riƙe ta gidan wanda ba shi da gida ne, to sai ka ji daɗin rayuwa a cikinta. Ka yi mata fassara irin fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni da duniya kamar mahayin abin hawa ne, ko raƙumi ko doki, matafiyi wanda yake kan abin hawansa, yana cikin tafiya sai ya ga itaciya mai inuwa, gashi ya gaji, sai ya sauka abin hawan ya zauna a ƙarƙashin inuwar ya huta, ya ci gaba da tafiya bayan ya huta. To haka manzan Allah sallallahu alaihi ya riƙi duniya. Kai ma an kana son rayuwar ta maka daɗi, ka ɗauka kana kan abin hawa ne. Nan duk abin da kake yi da wasu mukamai da kake riƙewa, hutu kake a ƙarƙashin itaciya. Ka gama ka ci gaba da tafiya. Ina za ka? Lahira. Idan baka ɗauki duniya haka ba, za ka wahala. To bayan wannan, ya ‘yan uwa, abin da ke wajibi akan musulmi shine kare manta da mutuwa, sannan kuma ya kasance kullum a cikin shirinta yake, da me? Da imani mai ƙarfi.
Da ayyuka kyawawa. Mutuwa ɗaya ce, amma hanyoyinta na da yawa. Daga cikin hanyoyin nata akwai rashin lafiya a al'adance, a al'adance rashin lafiya, amma ba dole ne ya zama duk wanda ya rashin lafiya sai ya mutu ba. Amma a ɗabi'ance in aka rashin lafiya ana mutuwa, amma ba dole ba ne. To menene ya wajaba kenan akan mara lafiya in ya ji rashin lafiya ya kama shi? To ga abubuwa kaman guda biyar wanda ya wajaba akan mara lafiya in ya ji rashin lafiya ya kama shi, ya maza maza ya yi su. Ƙila rashin lafiyan ba na tashi ba ne. Na farko, ya yadda da hukuncin Allah da ya ɗora masa wannan rashin lafiyar. Kare ya ɗora ma wani ya ce wane ne, wane ne, wane ne. An sani mutane mugaye ne mafi wasu daga cikinsu. To amma ya fawwala ma Allah, ya yadda da ƙaddara. Sannan kare ya kame kame, ya kamo shirka, ya kamo wannan, kare haka. Ɗaya kenan. Ya yi haƙuri da wannan ƙaddara, kuma ya yi wa Allah kyakkyawan zato, kyakkyawan zato, wannan shi fi mashi alkhairi. Wato yana ma Allah kyakkyawan zato, ko Allah ka karɓi raina a wannan, to ina maka kyakkyawan zato Allah za ka yi man rahama. Amma wasu za su cewa to, sai ka ji na cewa shi ya tabbata Allah ba zai mashi rahama ba. Eh, to ya san abin da yake yayi, ya sha jinin mutane, ya koyi, ya koyi, ya koyi, ya koyi, dole ya yanke maka, ya san abin da yake yi. Ai kai ka san abin da kake yi fiye da kowa, sai kuma Allah. To ya ma Allah kyakkyawan zato. Na biyu, komin tsananin rashin lafiya da ya same shi, to kada ya yadda ya yi fatan gurin mutuwa. A na yi tsallake. Na biyu, ya kamata ya kasance yana tsakanin alkhawfuwar raja, fata da tsoro. Yana tsoron azabar Allah saboda zunubinsa, kuma yana fatan samun rahamar Ubangijinsa saboda jin kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani mutum saurayi yana hanyar mutuwa, sai ya ce masa, Ya kake ji? Sai wannan saurayi ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, yadda nake ji, ina fatan samun rahamar Allah, amma ina jin tsoron zunubina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai waɗannan abubuwa guda biyu, kai fatan samun rahamar Allah kuma kana jin tsoron zunubinka, ba za su taɓa haɗuwa a wajen bawa ba ko a zuciyar bawa ba a irin wannan yanayin da kake ciki, sai ba ce Allah ya ba shi abin da yake fata kuma ya tsare shi daga abin da yake jin tsoro. Allah ya tsare mu daga abin da muke jin tsoro, ya ba mu abin da muke fata. Na uku, duk yanda rashin lafiya ya kai da tsanani, to kar wannan mara lafiyan a matsayinka na musulmi kai fatan ka mutu. Don waɗansu za ka ji suna cewa idan rashin lafiya ya tsanani, wayo, wayo, ya Allah, da ma dai na mutu na huta. Wa ya gaya maka in ka mutu ka huta ne? Wa ya gaya maka? Ina ma da ma dai mutu in huta, wa ya gaya maka? A ba kowa ne mutuwar take zama hutu gare shi ba. Yawwa, to saboda haka duk yadda kai da tsananin rashin lafiya, kar kai gurin ka mutu. Idan ka ƙara tsawon rai, za ka ƙara aiki mai kyau. Idan kuma ka ƙara tsawon, za ka tuba yi. Amma in ya zama dole sai ka yi gurin mutuwan, to ga yadda za ka ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, roƙo za ka yi, ka ce, ya Allah, idan mutuwa ta ita tafi zama alkhairi, to ka karɓi rayuwa ta ya Allah. Idan kuma rayuwa ta ita tafi zama alkhairi, to ka banni. Haka za ka ba Allah zaɓi, Allah sai ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi gare ka, ba kai ka zaɓa maka kanka ba. Na huɗu, idan mara lafiya akwai haƙoƙi na mutane a kansa, ya maza maza da ya yi rashin lafiya ya kira kowa ya danka masa haƙƙinsa. Yawwa, to in yana da iko haka, in ba iko ba sai ya wasiya, wani akwai haƙƙinsa wuri na kaza, in na mutu ku bashi. To kaga wannan mutum da mutum ne ba. To wanda suka ci dukiyar ƙasa kuma ba, sai su shiga gidan rediyo a kai su, su shiga su ce to akwai kuɗin ruwanku da za a gyara muku ruwa na cinye, a je a sai da gidana na wuri kaza a biya inda shi, Kuɗin hanya, kuɗin kaza, kuɗin asibiti, kuɗin kaza, to duk sai bayani. In ko na mutum ɗaya ne, to ya faɗa ya ce wane yana bi na kaza, a ɗauka aje a bashi inda shi, in babu kuma ya wasiya, in na mutu akwai kuɗin wane a wuri na, a ɗauka aje a kai masa. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da wani kayan zalunci a hannunsa ya maza maza ya je ya miƙa shi ga wanda ga mai shi tun kafin ranar lahira ta zo, ran da ba za a karɓi dinare ba balle azurfa, sai a ɗiba daga cikin ayyukan mutum kyawawa a biya wanda ya zalunta. In babu, sai a ɗebo munanan ayyukan wannan da ya zalunta a jibga masa, sannan a ɗauke shi a ƙarshe a jefa shi wuta. Allah ya tsare mu. Na biyar, ya yi wasiya ga mazumunta waɗanda ba su da gado da shi, ya yi wasiya akan a ba su wani abu daga cikin dukiyarsa, kar ya wuce 1/3. Bai halarta a wuce 1/3 wajen wasiya, amma abin da ya fi dacewa a yi ƙasa da 1/3, a ba wani ba shi da gado na a ba wani. Sannan ya kafa shaidu musulmai guda biyu adilai su shaida wannan wasiya da yi. In ba a samu ba, a sami ko da ba musulmai guda biyu su shaida, saboda ayan Alkur'ani cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 106, ka je ka karanta. Sannan haramun ne mutum ya wasiya ga haramta magadansa dukiyar gado, haramun ne. Ba zai ce in na mutu kar abawa ne wanda zai gaji, kar abawa ne dukiya ba. A'a, in dai yana da gado, to baka isa ka ce in ka mutu kar a bashi gadon ka ba. Wannan abin ya fi ƙarfinka. Kuma haramun ne ya fifita wasu akan wasu, ya ce in na mutu ‘ya'yan hajiya a ba su rabo sama da ‘ya'yan kilishi, to ba zai yiwu ba. Ba a fifita ‘ya'yan wani ɗaki, ka bar Allah yadda ya raba shikenan. Shi yasa nake jin waɗansu lalattu marasa albarka suna son su kawo mana a gender equality, wai daidaiton jinsi. Kar ku bara ku yi wannan shegantakar, wallahi wallahi a hir ɗinku. Kuma Allah ya saka ma 'yan majalisunmu da alkhairi, don wallahi sun yi ƙoƙari, sun fatali da wannan abin. Amma ka san gantalalle, tun da gadon shi ne gantali ba zai daina ba. To su kawo mu ture, su kawo a ture. 'Yan majalisu, kar ku gaji, Allah ya saka muku da alkhairi, kar ku gaji. In ban da shegantakar banza ma wani ya yi mana wani maganan gender equality, ban da shegantakar banza. To saboda haka wajen gado haka za yi, saboda Allah ya riga ya faɗa cikin Suratul Nisa, sura ta 4, aya ta 7, ka je ka duba. To ‘yan uwa, abin bakin ciki, abin takaici, a yanzu a wannan zamani muna samun mutanen da suke raba gado tun suna da rai, sai su tara ‘ya'yansu, to kai ga naka, kai ga naka, kai ɗauki gidan Maitama, kai ɗauki na Kano, kai ɗauki na Argungu. Yana da rai fa, in ya gama raba sai ce to kaga yanzu na huta ba, ba zan babbaya da ƙura ba. Ai ko yanzu ka babbaya da ƙura, yanzu ka bar bala'i. Washi yana aka wai don wai maganin fitina, kare mutu ƴaƴan su ta rigima, bari ya raba tun da kansa, ido na ganin ido. Ba wanda ya ce kai haka, in kai haka kuma ka saba ma Allah, kuma raban da kai bai yi ba, za a yi watsi da wannan raban. Ko kaɗan kana mutuwa za a ce ku kawo ba ni wuri a raba muku gado. Yawwa, wannan kayi aikin banza. To kuma ana samun ‘ya'ya idan sun ga babansa ya ƙi mutuwa gashi da kuɗi, wani zai zo ce to daddy, daddy, ni da tun da na ka daɗe baka mutu ba, ba ni rabon gado na tun kana da rai kawai. To kar ka bashi sai ka mutu, domin bai halarta a musulunci a gaji mutum yana da rai, bai halarta. Saboda haka a kiyaye gado sai bayan an mutu. To sannan mutum zai yi wasiya akan in ya mutu a rufe shi, a yi masa jana'iza irin ta musulmi akan sunna, saboda bidiyoyin da ake shigarwa. Sannan waɗanda suka zo lokacin da mutum yake cikin hali na rashin lafiyar da ya tsanani, abin da aka ɗora masu su laƙara masa kalmatu shahada. Ba kuma za su rinka faɗin kalmatu shahada ne kawai la ilaha illallah a gabansa ba, a cewa za su rinka yi, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk da akwai waɗansu fahimtar malamai da suke ganin cewa a'a, ba za ka faɗa ka ba, sai dai ka rinka faɗa kawai in ya je ya karɓa. Akwai masu ba wannan fahimtar. Su kuma hujjansu saboda shaidan zai iya zuwa ya shiga rigar, ya zo ya rinka ce mashi kar ka faɗa. To shi kuma wannan yana faɗa, Idan ya karɓi na shaidan ya ce ba zan faɗa ba, sai ya ce la haula wala quwwata illa billah. Baban shi ya cika ba kalmatin shahada, ana cewa ma ya faɗa, ya ki faɗa, ya ce ba zai faɗa ba. Nan kuma shaidan ne. To Allahu a'lam, a duba wanda ya fi inganci a bi. Allah ya taimake mu. Ya ƴan uwa, ya halarta idan mutum ya ga kafiri zai mutu ya je wajen saboda ya yi masa tallan kalmatin shahada, ko ƙila zai karɓa. Ya halarta idan kana da wani aboki, wani Cinedu, kaga zai mutu, to shikenan kana iya zuwa, ko Cikuma, kana iya zuwa ka yi masa tallan kalmatin shahada, ka ce Cinedu sai la ilaha illallah. Idan kai sa ya karɓa, ka yi nasara, ya mutu a musulmi. Akwai wani yaro Bayahude yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, shi ke masa hidima a gidansa. Sai rashin lafiya ya kama shi, sai manzo Allah ya tafi don ya duba shi. Ya je ya sami mahaifinsa yana wurin. Yaron Bayahude ne, amma yana yin hidima a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka san nan Yahuda mu na yanzu tatattun yan iska ne kawai, ba san mu'amala ba, ba san ma abin da addinin ma yake koyarwa ba. Saboda haka da ya je sai ya ce masa, ka musulunta, ga baban kuma. Sai yaron ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli babansa, kaga yana so, yana kuma jin tsoron babansa. Sai baban nasa ya ce a ɗai a baƙa su, ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kawai sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai musulunta. Sai manzo Allah ya fito cikin farin ciki yana alhamdulillah allazi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya tsamar da shi daga wuta, ku je ku ma dan uwan ku sallah. To saboda haka in ka ga wani abu ka je kai tallakar mutum shahada, kila ya karɓa. Allah ya taimake mu. To ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, kuma sannan mu kiyaye. Idan ɗan uwanka ya rasu kana wurin, to abin da za ka fara yi shine ka rufe idanuwansa. Don lokacin da aka zare rai, ana zare rai ne haka, amma na mumini kuma cikin sauƙi, Allah sa muna ciki. Idan aka zare ran, to idan yana bin ran ne haka. Saboda haka da an zare idan zai tsaya ƙau, to sai ka shafe shi haka. In kaga sai ka sa ruwa, in abin sai ka shafa, sai ya rufe. Kar ka bar idan ya haka, kar a'a, ka shafe. Haka ake yi. Duk wanda kaga zai mutu yana mutuwa, ka shafe. Yau haka ake yi. Sannan kuma a yi ta masa addu'a, kar a faɗa wani abu sai alkhairi. Idan mutum ya rasu yana yin abubuwa guda 10, amma ɗaya ne kawai mai kyau, tara ba kyau, kamar zuwa sallar jam'i. To ku ta faɗin ɗayan, ku ce Allahu akbar, Allah ya ji kanwa ne mai yawan sallar jam'i, mai yawan sallar jam'i. Kar ku ce mai yawan zuwa polo, mai yawan yin sunuka, a'a, duk kar ku faɗa haka. Yawwa, ku faɗa alhairi, a ta masa addu'a. Sannan a ɗauko na ba a rufe shi gaba ɗayan jikinsa, sannan a gaggauta yi masa jana'iza bayan an tabbatar da mutuwarsa. Dalilai da hujjoji na yaƙini sun tabbatar da ya rasu. A tambayi likitoci a tabbatar da rasuwarsa, a tambayi masanan mutuwa su zo su tabbatar da mutuwarsa, don kar a zo a binne shi yana da rai, domin an sha yin haka. Dogon suma sai a tsammanin ya mutu, har a yi masa wanka bai farfaɗo ba, har a sa masa likafani bai farfaɗo ba, har a kai shi kabari bai farfaɗo ba. Saboda haka sai a kabarin in ya farfaɗo, to ya zai da wannan, ya zai da wannan ƙasa? Aka ga dole ya mutu ma ko baya so, dole. To ya zai da wannan ƙasa, ya zai da shi? Saboda haka kar a gaggauta kai, wato kai mutum kabari sai an tabbatar da cewa ya rasu, sai an tabbatar. Wani mutum ya taɓa rasuwa a can ƙasashen kudancin ƙasar nan, wani malami yake malama yana garin lokacin, su ne manyan malamai a nan wurin. An masa wanka bai farfaɗo ba, ashe ba rasuwa yi ba, an sa shi alkafani, za a tafi makabarta, waɗanda suka ɗauke da shi sai suna jin motsi. To sai hankali ya fara tashi, su ba abin su sake shi ba. To da motsi ya yawa sai suka aje shi, kowa sai ya shafa. Ya mutsu mutsu ya kwance likafani ya fito, kowa sai ya shige gida. Akwai dogon layi ne da ya shige gida, sai ya je ɗauko kujera sai ya zauna kawai haka.
Shikenan. Sai a leƙo daga ƙarshen layi haka, sai a hango shi, sai a koma. To shi ne aka kira wannan malami daga cikin malama, aka ce to ga fa abin da ya faru, ku je ku yi ta addu'a. Aka tara malamai, su ma malaman suna saboda haka suna suka je suka yi ta addu'a, sai suka ga aiko yana nan da ransa, shi ne ɗin. Saboda haka ya ci gaba da rayuwarsa sai da lokaci ya rasu. To saboda haka a tabbatar da mutum ya rasu, a nemo waɗanda suka san mutuwa su tabbatar da mutum ya rasu. Ko ne haka za ku yi man, sai kun tabbatar da na rasu. Ta ni dai yana faɗa muku. To a wanke mutum kuma wato uku mara, ko so uku, ko so biyar, ko so bakwai, ko so tara, gwargwadon yadda masu wankan su ga ya dace ko dattin jikinsa. Kuma an fi son ‘yan uwan mamaci su wanke shi. Yawwa, wanke mamaci yana da lada. Maza su wanke namiji, mata su wanke mace. Idan an zo wanke mace, akan tsaife kanta, sai a yi ma gashin nata wato kitso gora uku, ɗaya nan, ɗaya tsakiya, ɗaya ba, sai a tura sauran gashin baya. Haka gora uku ake yi, sai a tura baya. Haka za a yi mata in mace ce. To haka za a yi. Maza su wanke maza, mata su wanke mata. Sannan wanda ya wanke gawa yana da lada mai yawa, amma da sharaɗi biyu. Sharaɗin farko, duk abin da ya gani mara kyau kar ya faɗa ma kowa. Sharaɗin kenan in kana son ka sami ladan. Duk abin da ka gani, domin ka san mutanenmu da kake kallo wasu irin mutane ne marasa tunani. Za su wanke baban wani. Don yanzu ina da riga, baka san me ke jikina ba. Akwai wani tabo baka sani ba, akwai wani kusumbi baka sani ba, akwai wani miki baka sani ba. To idan mutum ya wanke wani, ya ga wani tabo ko ya ga wani abu mummuna, sai ya ɓoye. Sai ya zo wajen fira ya ta faɗa ma jama'a, kai ai da na muka zo wankewa, kai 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 kai, abin ba kyau. To ba daidai ba. Ko kuma idan ɗan wannan mutum wata rana ya ɗan masa rashin kunya, sai ce kai tsaka ka ji, kai ba nasa rashin kunya, mu muka wanke ubanka, ka san abin da muka gani? To duk kar ka yi haka, kar ka yi haka. Duk abin da ka gani ka ɓoye, kai shiru, Allah sai ya baka lada mai yawa. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ka yi saboda Allah ba don a biya ka ba. To wa'annan sharuɗa guda biyu, duk wanda ya wanke mamaci zai sami lada mai yawa. Allah ya ba mu ladan, Allah ya ba mu ladan, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mutu muna musulmi, Allah ya sa mutu muna musulmi muminai. Ya Allah ka ji kanmu, ya Allah ka tausaya mana, ya Allah ka yi mana rahama, ya Allah ka ji kan al'ummar ƙasarmu, ya Allah ka yi mana maganin abin da ya dame mu. Ya Allah, abin da ke cikin zuciyar shugaban ƙasa masu kyau, Allah ya tabbatar ma ƙasar da jama'an ƙasar da shi. Inda yake kan daidai Allah ya taimake shi, inda yake kan kuskure Allah ya dawo da shi kan hanya. Mataimakansa duk mai nufin ƙwarai ga ƙasar da al'ummar ƙasar Allah ya taimake shi. Mugaye Allah ya ganar da su, Allah ya shirya da su, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Wannan bama bamai da yake tashi da sace-sacen yara, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Masu yin wannan abu Allah ya ganar da su abin da suke ba daidai ba ne, su bari. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya yi mana abin da ya dame mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المسلمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.